Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alfadin Marshal. Kashi na 27. Haka ma washe gari a ofis ba ta ganewa wa komai ba, haka ta jera kwanaki tana zuwa ofis amma babu wani sauƙi. Ƙarshe dai haka ta ji kamar ƙamshin ofis ɗin ne yake sa ta wannan yanayin. Haka ta sa Sara aka kusan sauya mata komai na ofis ɗin ta samu ɗan sauƙi abin da take ji. Amma duk da hakan gabaki ɗaya tana cikin wani irin yanayi mai wahala saboda yawancin abincin akai-akai ga yawan zazzaɓi da jiri da suka sako ta a gaba, uwa uba amai da ya fi komai wahalar da ita. Ta kasa kai kanta asibiti saboda tsoro da shakkar jin wani ciwo ne ke damunta. Zuciyarta na cika da wani irin mummunan yanayi idan ma tunanin hakan ya shige ta, wato na zuwa asibitin. Sara duk ta bi ta damu a kan rashin lafiyar Naj ɗin, gashi tana ɓoyewa Hajjo saboda kar ta damu, don haka ta takura ta akan dole su je asibiti ko kuma ta sanar da Hajjo rashin lafiyar. Ita ma al'amarin ya ishe ta, tana buƙatar ganin dakta, don haka ta yanke shawarar zuwa asibitin. Daga ofis ba tare da sanin kowa ba suka nufi asibitin ita da Sara, wanda ita ma tata zuciyar ke harbawa da abin da za su jiyo, saboda zuwa yanzu ta gama tabbatarwa kanta ciki ne da Naj ɗin, wanda ta san akwai tashin hankali idan har hakan ta tabbata a wajenta. Ƙarin mamakinta kuwa yaushe har hakan ta faru, duk da dai ba abin mamaki ba ne tunda tana da aure, amma auren da mijin kuma. Isowarsa asibitin ya sa ta dakatar da tunanin, suka fito kai tsaye ofis ɗin Dr. Sa'id suka je, wanda ta kira a waya suka nufa. Tana buga ƙofa ya san ita ce, don haka ya taso ya buɗe yana kallon ta ya ce, "Kafin mu zauna mu je a ɗauki samfil ɗinki ko?" Gyaɗa mishi kai kawai ta yi a hankali suna juyawa zuwa lab, yana sake mata tambayoyi akan yanayin da take ji, tana ba shi amsa a hankali saboda jikinta da yake a mace. Bayan an ɗibi jininta a lab ɗin suna fitowa da ƙyar suka isa ofis ɗinsa, ta ringa amai a toilet ɗinsa da ƙyar ya tsaya mata ta dawo ta zauna. Sara na shafa bayanta tana mata sannu cikin kulawa da tausayawa. Ruwan roba Dr. Sa'id ya ɗauko daga firij ya kawo ya miƙa mata, yana mata sannu cikin kulawa, sai ga result ɗin an kawo. Karɓa yana buɗewa ya nufi kujerarsa ya zauna ya fara karantawa. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali. Bayan ya gama duba ya ɗauki biro ya yi signing a hankali ya miƙa mata yana cewa, "Kamar yadda na yi tunanin ciwon shine kina ɗauke da juna biyu, wato dai kina da ciki. Yanzu zan miki scanning sai mu ga wata nawa ne." Ɗaukewa numfashinta ya cak saboda wutar jikinta ta ko'ina da ta ɗauke ta zuba bakinsa da ke bayanin ido tana daina fahimtar abin da yake faɗa. Da sauri Sara ta dafa ta tana shafa bayanta tare da buɗe mata ruwan tana kaiwa bakinta cikin kulawa da tsoron yanayin da Naj ɗin ta shiga ta fara kiran sunanta tana cewa, "Naji lafiyarki kuwa? Please ki saki numfashi mana, ki ce wani abu." Buga bayanta ta yi da ɗan ƙarfi sai a lokacin numfashinta ya dawo da ƙarfi ta ɗago ta kalli fuskar Dr. Sa'id da idanuwanta suka yi jajir nan take saboda firgici da tashin hankali, babu tunanin komai saboda kanta da tunaninta da suke a cushe. Kai tsaye ta ce, "Ba na son sanin ko wata nawa ne, ka cire min cikin." Wani irin kallon tsananin mamaki da ɗan ƙaramin firgici Dr. Sa'id da ma Sara suka yi mata. A tare ya sake kallonta yana cewa, "Ciki fa na ce miki kina da shi na ci." Rintsa ido ta yi, wasu irin hawaye na ɓalle mata, ta ce, "Ka cire min kawai don Allah, bana buƙatar kowa ma ya san da cikin nan." Ajiyar zuciya ya sauke saboda abin da yake son faɗa mata ba lallai ta fahimta ba, ya kalli Sara da ita ma shi take kallo tana fatan kar ya amince ɗin, ya maida kallonsa kan Naj ɗin cikin nutsuwa ya ce, Ki je gida yanzu, kina buƙatar hutawa tukuna, zuwa gobe ko jibi za mu sake magana, saboda dole sai na miki scanning ɗin nan kafin wani maganar, amma dai cire cikin shine abin da ba zai faru ba. Miƙewa ta yi, Sara na riƙe ta, ta zame ta fice a hankali. Result ɗin awon na hannunta, ta share hawayenta ta isa mota ta buɗe ta shige. Sai a lokacin ta saki wani irin kukan da ya ɗaga hankalin Sara, ta kasa ta da motar kuma bata ce ƙala ba saboda kar ta ƙara damunta. Ita kuwa jin wannan batu ya sa ta ji hankalinta ya tashi da yanda ciki zai bayyana, ga maganar cirewa da Nat ɗin ke yi wanda ba za ta bar ta ba gaskiya, sai dai su yi faɗa kowa ma ya ji abin da yake faruwa. Ta da motar sai suka nufi hanyar gida. Naj ɗin ta ɗauki tushu ta goge fuskar ta da ta yi ja saboda kukan da ta yi ɗin. Sai kuma zuciyarta da ke duka wani irin tsalle. Suna shigowa layin gidan Sara ta hango sojojin da suka saka gaban ta faɗuwa, ita ma don kuwa da yiwuwar Marshal ne ya dawo. Naji ba ta lura da su ba sai da suka shiga harabar gidan ta ga motarsa da ke ƙuryar rumfar motoci a fili sai sheƙi take yi. Ta ɗauke ido saboda gabaki ɗaya halin da take ciki baya batta ta bi ta kan tunanin komai ba. Ta fito ta nufi ciki bayan Sara ta wuce ba tare da ta shiga ciki ba ita ma. Kai tsaye ta shigo falon a hankali cikin yanayi na son ɓoye halin da take ciki ta ƙaraso ba falon ba kowa sai Hajja da ke waya, hankalinta kuma duka yana kan wayar. Ta nufi hanyar ɗakin ta, ta kai hannu za ta buɗe ta ji an rungumo ta ta bayanta. A hankali hannuwansa na sauka kan takardar da ke hannunta har lokacin. Ya sako fuskarsa wuyanta hankali tare da sakar mata wani irin numfashin da ya saka ta juyowa da sauri, bugun zuciyarta na tsananta. Idanuwanta suka sauka cikin nasa. Ya ƙara wani irin haske da yin fresh na hutun gaske da rayuwarsa take ciki. A hankali ya kai bakinsa kunnenta ganin irin kallon da take masa. Zai yi magana hawayen idonta suka ɓalle tana sake damƙe result ɗin a hannunta. Ɗagowa ya a hankali daga jikinta yana kallon ta a natse ganin hawayen da ke gangarowa daga idonta. Fuskar na sakewa kamar wadda dama take neman ta saka mishi kuka. Fuskar ta ya kai hannunsa yana kallonta sosai da idanuwansa da ke cike da tsananin ƙaunarta da ta kasa ɓoyuwa daga cikin idanuwansa. Ya shafi hawayen a hankali yana janyo ta jikinsa cikin taushin murya da girman kulawar da baya fitarwa ya ce, "Lafiya? Zo nan, ina ce kukan na kewata ne ba gani ba." Maganarsa ta sa hawayenta tsananta gudu ta sake damƙe result ɗin a hannunta saboda ya riga ya kai ta ya baro ta, bata san ta ya za ta iya kallon kowa na duniyar ba da cikin wanda bata karɓa ba a matsayin miji, wanda kuma ko tarewa bata yi ba a matsayin matar aurensa. To ta yaya kowa zai yi kallon ta samu cikin? Ba za ta iya wannan kunyar ba, ta yi mata girma mai tsananin da ba za ta iya ɗauka ba. Don haka tunda babu wanda ya san da cikin za ta cire shi ba tare da kowa ya sani ba, kawai a rufe zancen. Kama hannunta ya buɗe ƙofar ɗakin ta ya ciki da ita ya ƙarasa bakin gado ya isa ya zauna tare da zaunar da ita kan ƙafafunsa. A hankali yana kallonta kafin ya maida kallonsa kan takardar da ke hannunta da take sake riƙewa da kyau. Cikin nutsuwa ya ce, "Okay, hawayen ya isa haka, za ki yi ciwon kai." Hanky ɗinsa mai ƙamshi ya fitar daga aljihunsa ya kai kan fuskar ta ya fara share mata hawayen da suka kasa tsayuwa har lokacin, sai ma sake ɓallewa da suke mata. Kuka mai ƙarfi take sanyi ta fitar da tsananin ƙuncin da zuciyarta ke ciki amma ta kasa. Miƙewa ta daga jikinsa tare da nufar ta shige a hankali tare da rufowa. Lumshe fararen idanuwansa ya yi tare da miƙewa tsaye fice daga ɗakin. A falo har lokacin Hajjo na zaune tana abin da ke gabanta, ya fito ya fice zuwa sashen sa kai tsaye. Yana shiga ko'ina na Ko'ina nasa yana ƙamshi yake da sanyin AC saboda gyaran da mai aikinsa ya gama. Ya nufi bedroom shi ma kai tsaye toilet ɗin ya nufa don yin wanka saboda ya samu nutsuwa don gabaki ɗaya kansa ya juye da wannan kukan da take. Wankan ya fito ya saka jallabiya fara ƙal yana zuba ƙamshi mai sanyi, ya tada sallar la'asar yayi, yana gamawa ya fito falonsa ɗauke da wayarsa, ya nufi firij ya ɗauki Red Bull drink ɗinsa ya ɓalle ya kai baki ya shanye tare da jefar da gwangwanin cikin ledar shara. Ya fito falo yana ƙoƙarin zama da wayarsa da aka saka kiran Hanifa. Aka yi knocking ƙofar a hankali wanda ya sa shi ɗan rintsa ido don kuwa ya tabbatar da babu mai zuwa gurinsa a yanzu bayan Hanna, wadda bayan ciwon kai babu abin da za ta sakar mishi. Don haka ya ci gaba da wayar da yake sanyi. Hanifa da ta ɗauki wayar cikin farin cikin ganin lambarsa ta Najeriya, alamar ya dawo ba sanarwa kenan, ta ce, "Hi Marshal. Wannan zuwan ba zata ne ko kuma kai da matarka kuka haɗa?" Kai tsaye ce, "Ya kike Habibi?" "Alhamdulillah," ta faɗa kai tsaye tana cewa, "Yaya dai Naji na lafiya kuwa?" Ɗan shiru ya yi na sakanni kafin da murya mai nutsuwa ya ce, "Menene yake damunta?" Dr. Sa'id ya ce akwai abin da yake damunta. Ajiyar zuciya ta sauke hankali kafin ta ce, "Jikin ya dawo da ciwon ne?" Dr. Sa'id bai ce komai ba, kawai bayan zazzaɓin rashin hutu sai kuma cewar da ya yi idan ta samu time ta je asibiti ya yi mata gwaji. Amma ba na sa ran ta je asibitin gaskiya. Amma za a tambayi Sara sai a ji ko sun je asibitin daga ofis. Ok, ki turo min lambar Sara, zan yi magana da kaina da ita. Ok ta ce. Kashe wayar ya tare da miƙewa a hankali ya isa ƙofar da har lokacin Hanna na tsaye tana jiransa ɗauke da basket ɗin snacks da ta yi mishi. Ta ci ado cikin riga da siket na atamfa, abin da bata cika sawa ba. Shigowa falon ta da murmushin farin cikin ganin sa ɗauke a fuskarta ta rufe ƙofar. Tana isa dining ta ajiye ƙaramin basket ɗin, ta dawo ta zauna a falon tana kallon shi cikin shauƙin ganinsa da farin cikinta da ke bayyane ta ce, "Sannu da dawowa Marshal, na yi kewarka sosai. Ina maganar zuwa hutu ƙasar ku sai gashi ka dawo." Wayarsa da Sara ta ɗauka ya sa ta dakatawa da maganarta saboda jin alamar da mace yake wayar. Kai tsaye Sara tana jin muryarsa ta gane shi, cikin girmamawa ta ce, "Barka da dawowa." "Thank you," ya ce kai tsaye da kamammiyar muryar da yake magana da ita da kowa bayan sa sai matarsa ya ce, "Najima ta samu zuwa asibiti ganin likita?" Faduwa gabanta ya tana son yin shiru, sai dai kuma Marshal ɗin ba irin wanda za ta yi wa shirin ba ne. Ta buɗe baki a hankali cikin nutsuwa ta ce, "Eh, mun je asibiti, ta ga Dr. Sa'id." Ya ce, "Ok, thank you. Zan nemi Dr. Sa'id ɗin da kaina na ji." Katse wayar yana ajiyewa tare da ɗan rufe idanu ya buɗe sa hankali kan Sara da ta tsit tana sauraron sa, zuciyarta na shiga kunci. Kenan dai ciwon Naj ne ya sa shi dawowa da alamar da take gani kenan. Ciwon ya yi tsanani ne haka ko kuwa dai raina musu wayo Naj ɗin za ta yi saboda janyo wa kanta attention ɗinsa? Ai kuwa sai ta ji menene yake damun Naj ɗin, idan ma ƙarya take sai ta ji don ta sanarwa da Marshal ɗin. Ƙofa ya nuna mata yana sanar da ita hutawa zai yi yanzu. Ba don taso ba ta miƙe ta fice kai tsaye ta nufi sashen Hajjo tana ayyanawa a ranta. Ta gama kai makura a kan Naj da ta shige tsakaninta da Marshal ɗinta. Ba kowa a falon da haka ta saki wani wulaƙantaccen tsaki ta juya ta fice daga sashen tana jin zafin zuciyar yaya za ta yi da baƙin cikin Naj. Da daddare haka ta lallaba ta yi wanka ta saka riga da wandon bacci masu tsayi ta fito cin abinci saboda cikinta da ke kukan yunwa. Kicin ta fara zuwa ta haɗo tea mai zafi da ta zuba wa madara sosai da zuma ta fito ta nufi dining inda ba kowa ta zauna a hankali tana shan tea ɗin har sai da ta shanye kafin ta zuba abinci ta fara ci.
Kaɗan ta ci ta ƙoshi ta miƙe ta koma ɗakinta ta yi gadonta tana shirin kwanciya ta ji an turo ƙofar ɗakin ana shigowa. Ta ɗago kanta hankali saboda jin ƙamshin turarensa da ya fara tasowa hancinta. Idanuwanta da suka kumbura saboda kuka suka shiga cikin nasa. Ta ji jikinta na saki. Ta ɗauke ido daga kan nashi tana ƙoƙarin kwantawa kan gadon har lokacin tana jin idanuwansa na yawo a jikinta. Takowa ya yi a hankali ya ƙaraso bakin gadon. Ta ƙarasa kwanciya tana rufewa ba tare da ta kalle shi ba sai zuciyarta da ke ɗan bugawa da sauri da sauri. A hankali ya zauna bakin gadon ya kamo hannunta ya riƙe cikin nasa hannun tare da sauke ƙaramin numfashi ya shiru a hakan ɗumin tafukan hannayensu suna shiga cikin na juna. Ɗan rintsa idanuwa ta yi tare da buɗewa saboda yanda ɗumin tafin hannun nasa ke saka jikinta ƙoƙarin sanyi. Ta ɗan motsa tana ƙoƙarin zare hannun nata sai a lokacin ya ɗan waiwayo a hankali ya zuba mata idanuwansa da suka sa ta ɗagowa ta kalle shi. Wani kallo yake mata ta ɗauke idonta tana sake ƙoƙarin zare hannunta ta riƙe hannun tare da tayar da ita zaune yana janyo ta jikinsa ya rungume. Baya son hayaniya, nutsuwa kawai yake son yi saboda kansa na ɗan yi mishi ciwo kaɗan saboda damuwar ciwonta da ya zo da shi da kuma kukanta da ya ƙarasa damar da nutsuwarsa cikin kansa. Ƙwacewa take ƙoƙarin yi tana tura shi, a hankali ya kalle ta yana sake yi mata kyakkyawar runguma. Ya buɗe baki a natse cikin yanayi na rashin son hayaniyar ya ce, "Ki natsu, ba na son hayaniya. Ke ma ba ki da lafiya, idan kika ƙi natsuwa zan sa ki baccin gajiya." Ɗaura fuska ta yi tare da son sake ƙwacewar amma bai ba ta damar hakan ba saboda irin rungumar da ya yi mata idanuwansa a rufe. Ƙarfe 2:30 dare ta farka hankali tare da buɗe idanuwanta saboda yunwa da ƙishirwan da ya tada ta. Ta motsa hankali jin ta jikin mutum ta ɗago da sauri ta kalli fuskarsa saboda ta manta gabaki ɗaya da zuwansa ɗakin da daddaren. Fuskarsa ta kalla ba da ƙaramin hasken wutar gefen gadon tana ɗan ɗauke kai daga kan fuskar ta sa bugun zuciyarta na ƙaruwa ta zare jikinta daga nashi tana ƙoƙarin saukowa gadon ya buɗe idanuwansa yana kallonta a ɗan kasalance kafin ya tashi zaune yana kallonta ya ce, "Lafiyanki kuwa?" Ko kallonsa ba ta yi ba ta miƙe ta nufi ƙofa tana ƙoƙarin fita ya tashi a natse ya riƙo ta yana kallon idanuwanta da bacci ya gama sakin su ya sake tambayar ta cikin kulawa yana kallon cikin idonta da suka yi laushi. Ɗan rintsa ido ta yi tana rasa abin yi kai tsaye ta sake zamewa tana nufar ƙofa ta buɗe hankali ta fice yana binta a gefe da mamakin ina za ta cikin daren. Kicin suka nufa yana sake kallon ta da mamaki yana kallon kicin ɗin saboda ba zai iya tuna ranar da ya taɓa shigowa kicin ɗin ba sai yau. Firij ta nufa ta ɗauko orange juice mai sanyi ta zuba a kofi ta mai da sauran ta nufi inda kek yake. Ta ɗauko guda biyu ta fito yana biye da ita yana kallon ta da mamakin cin abu cikin tsakiyar dare. Karɓar kofin ya daga hannunta saboda sanyin juice ɗin yana kallon ta da ido ya mata alamar sanyi zai ƙara mata zazzaɓi. Zaunar da ita ya a falon ta gama ci da kansa ya kawo mata ruwa ta sha tana ƙin kallonsa. Ta gama ta miƙe ta nufi ɗaki ta shige. Tsayawa ta yi a tsakiyar ɗakin cike da mamaki da tsoro ta kalle shi bayan ya shigo da ido shi ma ya mata wani irin kallo saboda gabaki ɗaya kayan baccinta da ke ta damunsa da wani irin ƙamshi tuni. Tana buɗe baki da niyyar nuna masa ƙofa ya rankwafo ya haɗe bakinsa da nata yana fara bata wani kiss mai sanyi da nutsuwa ta rintsa ido da ƙarfi tana son ƙwacewa amma ta kasa saboda jikinta da yake a mace. Ɗaukanta ya yi cak ya kwantar da ita a kan gado ya jawo musu abin rufa suka rufa. Ƙarfe 6 ta tashi ta yi wanka ta yi sallah da ƙyar saboda tsamin jiki da bacci mai nauyin da ke cike da idanuwanta tare da kasala ta koma ta kwanta. Wani bacci mai nauyi ne ya ɗauke ta saboda tun asuba da ya fita sallah bai dawo ba yana sashensa shi ma baccin yake mai nauyi saboda tun da ya iso bai samu hutu ba da nutsuwa sai bayan asubar.
Hanna tun da uwar safiya ta tashi tana aikin haɗa masa kayan breakfast a sashen su, duk daga baki ɗaya hankalinta na kan yadda za ta yi ta san meye manufar Naj akan Marshal ɗinta, don kuwa wallahi ba za ta yarda ba Naj ta cike gurbinta a rayuwan shi. Sai guraren 10 ta gama ta nufi ɗakinta ta yi wanka ta fito ta zauna gaban madubi tana shiryawa cikin adon kwalliya da turare masu ƙarfi da tsada. Ta nufi kayanta ta fidda wata doguwar riga mai faɗin wuya da roba-roba a jikin yadin da ya sa ta ɗan lafiye jikinta. Ta sake saka wasu turarurruka da ta ɗaura ƙaramin siket da ya gama fitar da gashinta mai ɗan tsayi. Ba laifi saboda ita ma kyakkyawar ce ta fito ɗauke da basket ta nufi sashen Ajo saboda ta fi saka ran zuwa yanzu yana can ɗin saboda kusan 11 ta yi. Tana shiga Ajo na ɗaki babu kowa a falon bayan Ruƙayyatu da ke sake jere abincin rana da aka fara gamawa. Ajiye basket ɗin hannunta ta yi a dining ta juya ta nufi ɗakin nashi da take jin sheɗan na ayyana mata ta je tunda Naj ɗin ba ta nan zuwa yanzu ta san tana ofis. Tana isa jikin ƙofar ta murɗa ta buɗe a hankali za ta shiga ta ji Naj ɗin na waya da Sara cikin damuwa da rashin sukunin da ta tashi da shi a kan cikin. Gabaki ɗaya hankalinta ya juye ta ma rasa ina za ta saka ranta da tunaninta, komai nata ya tsaya cak. A yanda yau ɗin ta ringa jin abubuwan da Jalal yake mata har cikin ranta ta tabbatar da aikin cikin jikinta ne saboda abin da ya faru a daren yau ɗin sosai jikinta ya karɓi hakan wanda ta tabbatar da hakan ya ci gaba tozarcin da take gudarwa kanta ne zai same ta saboda yanayi na cikin wanda shi ma da kansa ya fahimci a daren jikinta ya karɓi saƙonsa ta ko'ina domin a daren sai da ya sake kasancewa da ita. Ta rintsa ido tana jin wani irin kunya da takaicin kanta da ma na cikin kai tsaye cikin damuwa ta ce, "Sara, ki shirya ki zo yanzu za ki ɗauke ni mu je wani asibitin a yi scanning, zan biya ko nawa ne a cire wannan cikin. Kunyar zancen nan ma ya fita nake ji, ki zo yanzu gani zan fara shiri." Kashe wayar tai tana ƙoƙarin saukowa daga gadon da baki ɗaya ƙamshinsa yake yi. Ta yamutsa fuska tare da miƙewa tana gyara zaman towel ɗin da ke ɗaure a jikinta wanda ta koma bacci da shi bayan ta yi sallah. Ta inda ta ajiye takardar jiyan ta ɗauko ta sake buɗewa ta karanta, zuciyarta na tsalle da ƙuncin rashin sanin yaya za ta yi da wannan ƙaddara ta cikin da ta same ta kuma tsoron cirewar na ɗan shigarta don ba ta taɓa kwatanta hakan ba a kanta. Shafa cikinta da ke shafe a hankali ta yi tana sauke numfashin da yake sake shigar da ita damuwa. Ta mai da takardar cikin envelope ɗinta ta saka cikin handbag ɗinta za ta fita da ita kafin ta ɗaga ƙafafu. A hankali ta nufi toilet ta shige tare da rufo ƙofar. Cewa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, mu kwana lafiya.